إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ko kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan masallaci, masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da cewa masallacin gidan Alhaji Ibrahim Jadi ya Kwanga, Allah ya gafarta masa. Yau in ba na manta ba, 21 lissafin mu na Najeriya ga watan 2, hijira na da shekara 1448, wanda wannan ya yi daidai da yau 6 ga watan 8, miladiya shekara ta 2026. A wannan rana da na faɗi, daidai wannan lokaci na ƙarfe 2:30 da muke karatunmu, Allah ya kaddare mu da sake haɗuwa don ci gaba da karatunmu da muke yi. Mu manta ba, muna karatun wannan littafi na Masailul Jahiliya, mas'aloli na jahiliya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba musu akai, wanda ni ko kai wajibinmu ne mu saba musu don mu tai akan abin da mutanen jahiliya suka tai akai. Waɗannan duk da aka tara muna a cikin wannan risala ko a cikin wannan littafin hanyar, dukkanin matsaloli ne waɗanda suka na jahiliya, waɗanda addini ya yi fatali da su, kuma kai ma ana son ka san su kuma kai fatali da su. Domin kuma manta ba, karatunmu na biyu mun tsaya ƙarshen matsala ta biyar. Yau za mu tashi almas'alatu sadisa, mas'ala ta shidda daga cikin masailul jahiliya. Malaci alaihi tajaju bima alaihi alaqdamuna, kawo hujja da abin da magabata suka tayi akai, dudan nazar ila mustanadihi, ba tare da an duba ba ina madogara wannan abin da su magabata sun ka tayi akai ne. Wai su lokacin jahiliya, daga cikin abin da suka kawo dalili da shi, wanda shi za su auna gaskiya da shi, kawo hujja cewa ai uwaye da ubanni ba kai sun ka tafi ba. Wannan matsala ce ta jahiliya. Ba a gane hujja da irin wannan dalili, wai cewa sai abin da an ka iska magabata a kai ne shi ya dalili. Shi na mala ya ce ma alaihi jaju bil mutaqaddimina, kawo hujja da magabata, ce waɗanda sun kargaye mu taho a duniya, sun ka riƙa mu shan ko shaka iskan duniya, to inda abin nan gaskiya na su ya kamata a ci su riga mu akan shi. Ka kaulihi, kamar wadan Allah da Allah ya kaito mutanen Annabi Nuhu suka ce mai ƙala fama balul qurunul ula. Wai to in har kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan abin da ka zo gaskiya ne, to karnona na farko to kenan su mi a abin da suke akai kenan duk hauragiyata sun kai. Kaga yanzu su abin suka son kama Annabi sallallahu alaihi wasallam dalili cewa abin da ya zo da shi ba gaskiya ne ba, saboda karnoni na farko ba su ta yi akai ba.
Suratul Taha. Wa qawlihi, da faɗan Allah da inda ya ce suna cewa ma sami'ina bi hadha fi aba'ina al-awwal. Mutanen Annabi Nuhu sun ka kafa mai hujja da wannan, suka ce shi na ce wa kama qala qaumu Nuhin, kamar yadda mutanen Annabi Nuhu sun ka ce lamma da'ahum ila Allah, lokacin da Annabi Nuhu ya kira su zo su bauta ma Allah shi kadai da su hada shi da kowa, sai suka ce ma hadha illa basharun mislukum. Manya manya daga cikin sun ce to shi dai wannan da ya kira ku Nuhu ba wani ba ne illa mutum ne kamar irin ku, yuridu an yatafaddala alaikum, ba wani abu shi kanu ba illa ya samu ɗaukaka akan ku, ya zamanto ya yi ku zama babba. Suka ce walau sha Allahu la anzala mala'ikatan, ai inda Allah ya so ba mutum zai aiko a irin ku mutane ba, sai ya aiko mala'ika. Sai suka ce to ma sami'na, wadda a gare ku, ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwali, wannan abin da ka zo da shi na cewa Allah ɗaya a abin bauta, mu taɓa ji ne ba ga ubanninmu. To kaji a yanzu akwai masu kawo dalili cewa me in an ka to da abu an ka ce ga sunnar Annabi ko ga karantarwa addini, sai ka san ce mi mu taɓa ji ne ga uwayenmu ba. To kawo dalili da wannan jahiliya ce, matsala ce ta jahiliya. Faqabalu da'watan nabiyillah Nuh, don haka suka fuskanci da'awa Annabi Nuhu, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, bima alaihi aba'uhum ala annahu alhaq, cewa su abin da sun ka iske ubannin su to shi a gaskiya. Amma wannan mu ma da ba ana ce musu me ɗan abin da mun kaske uwayen mu akai, to ba gane gaskiya da wannan. Wannan jahiliya ce. Wa anna ma ja'a bihi Nuhu batilun, akan wannan suka ce don haka abin da Annabi Nuhu ya zo da shi, tunda dai su su iska uwayensu da kakanninsu akan wannan ba, ƙarya ne. Li'annahu mukhalifun lima alaihi aba'uhum, saboda ya saba ma abin da ubanninsu suka tai akan shi. Wa kuffaru Quraish, su kuma kafiran Quraishawa, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da kalmar tauhidi, Allah ɗaya abin bauta, yaquluna, su ma sai suka ce ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah, ai addinin ga nan ƙarshe ƙarshe ma, banda ma na can da sun ka daɗe da wucewa. To ko waɗannan da mun ka iske uwayenmu da kakanni ba akan shi mun ka iske ba, sai sun ka ce in hadha illa ikhtilaf. Don haka wannan ba wani abu ne illa kiran ƙarya na, ƙarya ta ka kirkire Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ma sami'na bi hadha alladhi ja'a bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun ce abin da Annabi ya zo da shi ba mu taɓa ji ne ba fil millatil akhirah, cikin addini al milla aba'ihim wa ajdadihim, ubannin su ma nan kusa kusa da kakanni, ba can karnona na gaba ba, sun ce ba su taɓa jin. Sai ce in hadha illa ikhtilaf, ai kadhibun. Annabi sallallahu alaihi wasallam, don haka da wannan sun ka ƙaryatar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Fahum wasafu ma ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wasallam bi annahu kadhibun, su sun siffanta abin da Annabi ya zo da shi cewa ƙarya ne. To limaza? Don mi? Li'annahu mukhalifun lima alaihi aba'uhum, don ya saba ma abin da ubannin suke akan shi. Ba nan ƙasar ga lokacin ƙungiyar Izala na sabo tawa don suka to da mi an ka ta ƙaryata na daga cikin waɗannan matsala. To mu tsaya ka ja duk malaman da sun kauce mu taɓa jin wanga abu gare su. Haka ka cewa ba mu taɓa jin shiga malaman da duk sun kauce, sai ku yan iyani ku da kun ka iya ku kun ka tunkace. To matsala ce ta jahiliya. Wala lam yarji'u ila dini abihim Ibrahim wa Isma'il, bal raja'u ila ma kana alaihi aba'uhum qariban. Ba su koma ga addinin babansu ba, Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, sai sun ka koma ga kakanninsu na nan jiya jiya na kusa kusa. Su suna kawo dalili da su. Wa hum aba'uhum wa ajdaduhum fi Makkata min kuffar Quraish, su ne ubanninsu da kakanninsu a cikin garin Quraish, garin Makka na kafiran Quraishawa. Fa hadha sunnatul kuffar, kuma wannan ita ce hanya ta kafirai. Wa hadhihi sunnatul jahiliya, kuma sunna ce ta jahiliya, an yahtajju biman sabaqahum min al-umam, su kan hujja da waɗanda sun ka gabace su daga cikin al'umma. Wai addinin Allah fa, addinin Allah, amma da su kawo ma dalili cewa abin da dalilin su, a'a, sai dai yan magabatan su sun tafi akai sannan sun ka yadda da shi.
To malam ya ce wal wajibu ala al uqala, abin da an wajibi ga masu hankali, an yanzuru ma ma'ar rasul, duk mai hankali zai tsaya shi dubi abin da a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yuqaranu bainahu wa baina ma alaihi aba'uhum, sai su yi muqarana, su ne su haɗa shi, shin abin da manzon Allah ya zo da shi, shin abin da yanzu masu karanta cewa ga wanda manzon Allah ya ce, shin sai su haɗa su da su da abin da ubannin su suka zo da su, liyantadha lahum al-haqqu min al-batil, don bai gaskiya ta bayyana gare su daga ƙarya. Wa amma ighlaq al-bab ala anfusihim, amma ruya makan su koyi da suka yi, yaquluna, suna cewa ma naqbalu illa ma alaihi aba'una, mu ba mu karɓa sai abin da ubanninmu sun ka tahi akan shi. Suna cewa ba mu karɓa duk abin da ya saba ma abin da mun ka iska ubanninmu akan shi. Fa hadha laysa min sha'anil uqala, wannan ba aikin masu hankali na ba. Fadlan anil ladina yuriduna najata li anfusihim, bali ma dai waɗanda suna neman su tsira da kawunansu. To haka ya koyan uwa, wannan yana daga cikin me mas'ala ta jahiliya. Menene kafa dalili da aikin magabata? A'a, ba nan ba wannan aka yi ba, ana kafa dalili da mi ya zo cikin Alkur'ani da Sunna. Ba ana kafa dalili da cewa uwayenmu da kakanninmu ba haka sun kai ba. Cewa uwayenmu da kakanninmu ba haka sun kai ba, wannan ita ma matsala ce ta jahiliya. Sai mas'ala ta bakwai, al-mas'alatu sabi'a, mas'ala ta bakwai daga cikin mas'aloli na jahiliya, al-istidlal bima alaihi ahlul quwwa, kafa dalili da abin da suka auna a gane gaskiya da shi sai waɗanda masu ƙarfi, abin da masu ƙarfi suke a kai. Bi annahu huwal haqq, cewa duk abin da masu ƙarfi, su masu ƙarfi shi suka yi, to shi a gaskiya. To wannan kuma sai Allah ya ɓata wannan, manzon Allah ya saba musu akan shi, aka sauka mana dalili cewa gaskiya ba a gane ta don ganin cewa wai masu ƙarfi sun ka tai akan ta. Shi na ce mana al-istidlalu bi qaumin u'tu quwwan fil afhami wal a'mal, kawa dalili da mutanen da an ka ba ƙarhi, ƙarhi ne na fahimta ko ƙarhi na aiki, ka ce kai ta nan za ku gane cewa abin nan daidai na, saboda ai inda daidai na, ai sun wani sun yi ku ƙarfi, su ya kamata su gane shi. Ko a'a, ai ka san dai ba ka kai fahimtar wani ba. To wagga magana kawa dalili akan cewa da irin wannan aka gane gaskiya, shi ma duk jahiliya ce, ba da wannan aka gane gaskiya ba. Shi na malam ya ce mana wa fil mulki, ko ta hanyar mulki, mutum ya ce to kai kana nuna duk sarakuna su ba su gane gaskiya ta ba, abin nan sai ku da ku gane gaskiya ta, sai kai ka gane gaskiya ta. Wal mal, ko irin su wani da masu arziki waɗanda sun ka wahala, sun tahi can sun yi na wurin neman kuɗi, sun yi mu'amala da kowa, su ba su gane abin nan gaskiya ne ba, sai kai da annan zaune kai za ka gane gaskiya ne. Walja da kuma daraja, irin sarakuna, irin manya ga gari, duk dai ba su gano wannan abin ba, ku za ku gane cewa gaskiya ne. To ba a gane gaskiya da irin wannan misali, yin haka jahiliya ne. Shi na mala ya ce faraddallahu zalika bi qaulihi ta'ala, sai Allah ya musu raddi da magana ta inda Allah ya ce wala qad makkannahu, lalle waɗanda suka gabace ku mutanen Annabi Hudu, Allah ya ce makkannahum, mun ba su tamkini, wurin zama da ƙarhi da lahiya, fi ma in makkannakum fihi, wadda ku mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu ba ku shi ba. To amma shin ƙarhin da an ka ba mutanen Annabi Nuhu Hudu da wadata da suke ciki ya hana su halaka? Ai bai hana su halaka ba ma. Allah subhanahu wa ta'ala, ƙarhin ma da Allah ya ba su shi sun kai wanda sun ce qalu man ashaddu minna quwwa, wane ne ya himu ƙarhi? Allah ya ce shin su ba su gani ba wannan da ya halicce su ya hi su ƙarhi? Don haka magana cewa kai ka san dai bai kamata a ce kai ka gane abin da wani bai, don kai kana ganin biyar ɗin kuna ƴan ƙarhi ne, wannan ba dalilin ba a gane gaskiya da shi. To wannan aya tana cikin Suratul Ahqaf. Wa qawlihi, da faɗin Allah da ya ce wa kanu min qablu, su Banu Isra'ila Sun kasance tun kayan a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, yastaftihuna, suna neman cin nasara, alal ladina kafaru, akan waɗanda suka kafirta. To da yake mutane na masu fahimta, mutane na masu ilimi, to lokacin da suna neman nasara akan waɗanda aka kafirai, sai suka nemi Allah shi sa Allah ya aiko musu wani annabi wanda ta hanyar wannan annabi kuma daga cikin Qurayshawa, wanda da shi za su samu nasara akan kafirai. To falamma ja'ahum, lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi ya zo musu, shine Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu, abin nan da sun ka sani, saboda Annabi da shi da sahabbai ne duk siffarsu tana cikin Attaura da Injila. Don haka da zakkuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sun san shi na, kafaru bihi, sai sun ka kafirce masa. Yanzu kaga tunaninsu da fahimtar da aka gare su ba ta yi musu amfani ba. Da tunani ko kuma fahimtar da aka mutum kawai ita za ta sa shi gane gaskiya, ai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da sun gane gaskiya ta hanyar sa. Wannan tana cikin Suratul Baqara. Wa qawlihi, da faɗin Allah da ya ce ya'rifunahu, sun san shi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda mi? Siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayyana suke a cikin Attaura da Injila. Kama ya'rifuna abna'ahum, Allah ya ce kamar yadda sun ka san 'ya'yansu. Ka san mutum, Hausa sun ka ce ko cikin dubu talaka ya san nashi. To amma Allah ya ce kamar yadda sun ka san ƴaƴansu na cikin su da sun ka yawa, haka sun ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin zuwa ne, don siffa ta bayyana cikin littattafansu. To amma duk wannan fahimtar da aka gare su ba ta sa sun gane addini ba. Don haka baka cewa kai dai ka san wani ko tunani ya yi ka. Duk da kai ka ce mai to wannan ba da shi a gane gaskiya ba. Duk dalili na jahiliya. Ina fatan kuna fahimta. To malai ce yana daga cikin matsaloli na jahiliya. Su jahiliya suna kawo dalili cewa duk abin da masu ƙarfi sun ka tai akan shi, ko masu daraja, ko masu kaihin hankali, to annahu huwal haqqu, sai ce shi a gaskiya. Su daga cikin matsalolin jahiliya. Kuma wannan wata ka'ida ce a wurin su lima'rifatul haqq, da ita suka aunawa wajen su gane abin da gaskiya. Wa annahum yanzuruna fi nas, suna dibin mutane, fama kana alaihi ahlul quwwa, duk abin da suna ga masu ƙarhi ciki ne, wal malu, ko masu dukiya, wa tarf, ko wani ɗaukakar daraja, sai su lura cewa wa huwa al, shi a gaskiya. Wa ma kana alaihi du'afa, sai su duk abin da kaga masu rauni na, wal fuqara, da talakawa, ya'tabirunahu badalan, su sai su lura cewa wannan abin barna ce, ƙarya ne. Wannan shi halin waɗanda suke ahlul jahiliya. Bayan yana ƙasa gana cewa kai in ka duba sadda ahlul suna ka taso, sai a ce duk cikin su wa'a mai kuɗi cikin su, wanda shi an kai auna ba a ga abin da suka to ba gaskiya na ba. Wannan matsala ce ta jahiliya. Ba rashin babu mai ƙarfi cikin mutane ba da shi aka gane cewa abin da sun ka zo ba gaskiya ne ba. Ba cewa wai abin nan masu ƙarhi da masu kuɗi da masu midi suna wannan ɓangare ba da shi aka gane. Kamar yadda muka yi matsalar da muka shekaran jiya, ba da yawa aka gane abu na gaskiya ne ba. To shi na malam sai ya tattaro mana ayoyi masu yawa waɗanda waɗannan ayoyi suna bayani cewa saboda ƙarhin da aka mutane ko saboda tunaninsu mai zurfi da suka da shi, ba da shi aka gane addini ba. Allah subhanahu wa ta'ala daga ciki yake cewa wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan aka karanta musu ayoyin mu bayyanannu masu bayanin ga tauhidi, ga shirka, ga sunna, ga biɗa. Qala alladhina kafaru, waɗanda aka kafirai za su ce, lil ladina amanu, sai su ce ma waɗanda suka imani, ayyul fariqaini, to wai waɗanne jama'a ne ɓarayin ga guda biyu, khairun maqaman, waɗanda sun kai alkhairin matsayi. Wai da wannan za su awo wai in ji Allah, sai sun diba waɗannan da kafirai da masu imani, to waɗanne sun kai masu matsayi, kuma waɗanne wa ahsanu nadiyya, waɗanne na sun kahi kyawun kira, wurin kira, in sun kira suna da hall ƙato wanda kuma za a karɓa mu kiransu a zuwa zamna da waɗannan muminai da su. Kaga Allah sai ya kawo wannan misali, waɗanda ba musulmi ba su sun kai irin wannan misali. Har kuma Allah madaukakin sarki ya ce raddan alaihim, yana yi musu raddi, ya ce wa kam ahlakana qablahum min qarnin, Wai karni karni nawa mun ka halaka kayan su mutanen ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, da suka son su auna abin da ka zo da shi. Sai ya ce to wai karnona nawa mun ka halaka, hum ahsanu asasan wa ri'ya, waɗanda su sun ka hisu kyawun asas, furnitures. Dama dai da wadata za ta samu, za ka ga an kawo furnitures ka kujeru. To wai karnona na waɗanda dama ta ba su sun yi sitrum, sun sa kujerun zama masu kyau. To wai guda nawa mun ka hallaka, in ji Allah, waɗanda yake kuma su da ka gane su ri'iyan gani za su birge ka? To mutum nan mun ka hallaka, in ji Allah. Ba su da iyaka karnuna waɗanda Allah halaka. Don haka duk Allah na raddi don ka gane cewa ba da wannan aka gane gaskiya ba. Haka kuma Allah ya ce, awalam yasiru fil ard, sun su mutane ba za su tafiya ba a bayan ƙasa ba? Fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su yi dubi su ga waɗanda a gabanin su, wa kanu ashadda minhum quwwa. Idan suka tai za su gane waɗannan da an kai kayan su sun yi su ƙarfi. Misali, in kana so ka kawo dalili cewa wai wane da shi aka so, to Allah ya ce to ba za ka yi ta ba ka gane an halakar da waɗanda sun kai su ƙarfi. Wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in, don shi Allah babu abin da ka buwaya tai fis samawati wala fil ardi, cikin sammai da ƙasai. Innahu kana aliman qadira, Allah ya kasance mai ilimi ne kuma Allah mai iko ne. Wannan raddi ne ga waɗanda sun ka auna fahimtar gaskiya da cewa sai inda masu ƙarfi take can a gaskiya. Sai Allah ya ce to masu ƙarfi nawa waɗanda sun kai su ƙarfi kun ba su bi gaskiyar gaba mun ka halaka su. Allah ya ce wa kama halakana qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batasha. Wai karnona nawa mun ka halaka waɗanda sun yi su tsananin ƙarhin damka, amma da ba su bi Allah ba, ƙarhin da duk a gare su bai yi musu amfani ba. Allah madaukakin sarki ya ce awalam yaram kam ahlakana min qablihim min qarnin, wai karni shin wai ba su gani ba ko ba su da masaniya? Wai karnona nawa mun ka hallaka kayan su, makkannahum fil ard, waɗanda mun ba su tamkini, mun ba su zama da wurin zama da dama a bayan ƙasa, malam numakkin lakum, irin dama da wurin zaman da ba mu ba ku ba. Wa arsalna sama alaihim midraran wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Allah ya ce amma tare da haka da ba su bi Allah ba, muka halaka su, mun ka kaga halitta wasu karnona bayan su sun riga sun wuce. To ya ku yanuwa ɗalibai, Allah subhanahu wa ta'ala duk dai yana ƙara nuna mana cewa wannan misalin a ce da shi za a gane gaskiya, wannan aiki ne irin na jahiliya. Yanzu a halin da muke ciki a yau ana kwatancin, akwai masu kwatancin gaskiya da wannan ko babu? Su nawa suke ko nawa a gare shi cikin su? Duk in ka ce ai kaza, ko da yake alhamdulillah kwanaki ko shekarun baya kaɗan, wani bawan Allah daga cikin malaman gari Illela ya ce ‘yan izala an bari duk sun canye matasa. Duk wani matashi ya ce mai miliyan 2 zuwa sama yanzu ya koma inda suka yi sallah. Da ko ce aka yi a gare su daga cikin ma'aunin da aka auna. Yanzu kuma an taɓa wani lokaci Illela baya, ciyaman na fati mai ci wannan lokaci ahalus sunna, ciyaman na local government ahalus sunna, sakatare ahalus sunna. Kuma ko yanzu wurare wurare haka marafan iko duk suna nan kame da shi. Kuma kasuwa ko wace iri ka zo, in dai ba su na farko ba cikin suna nan dai cikin na farko farko. To da ko an yi ta auna misalin da yasa wasu su gane gaskiya ba, don ganin cewa abin da sun ka zo da shi babu wani mai ƙarfi ciki, babu mai kuɗi ciki, babu wani mai mulki ciki, babu irin manyan gari ciki. To wannan ba da shi aka auna gaskiya ba. Kuma da mutum ya kuma yana awon gaskiya da wannan, to malam yana son da ya tattara mana wannan cewa al'amari na na jahiliya, kuma annabi ya saba musu, kuma wajibi na ne ko kai mu ma mu saba musu. Allah ya sa mu gane. To sai al-mas'alatu thamina, mas'ala ta takwas daga cikin mas'alolin jahiliya, al-istidlal bi anna ma alaihi du'afa laysa haqqan. Kafa dalili cewa abin da duk talakawa na a ciki ne ba gaskiya na ba. In dai talakawa na ba mawadata ba, a'a kan wannan abin sun ka to da wannan addini, sai su ce to ba gaskiya ne ba. To kafa da wannan dalili jahiliya ce.
Ba da wannan aka gane gaskiya. Kun gane ko? Yana yiwa duk duka gaba ɗaya mai arzikin garin ko mai mulkin garin ko mai mi, Allah bai kaddare shi da shiga na gaskiya ba. Waɗanda a bayan Allah da ba su da ko ɗari, babu madahon ilimi iko gare su, babu komi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddare suna za su riƙon gaskiya. To bari mu jiya. Malam ya ce al-istidlalu ala butlan shay, kawa dalili da shi za a ɓata abu, bi annahu lam yattabi'hu illa du'afa, cewa wannan abin babu waɗanda sun ka bi shi sai masu rauni. To ko tunda masu rauni na ɗaya sun ka bi wannan abin, Allah abin nan ba gaskiya na ba. Ka kaulihi, kamar faɗan Allah madaukakin sarki ya ce, yana hikaito muna lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da tauhidi, abin da sun ka ce: "A nu'minu laka wattaba'aka arzaluna." Yanzu kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafiran Quraisha suka ce mai, yanzu za mu yi imani da kai, wattaba'aka arzaluna, alhali kaskantattu waɗanda ba kowa ba suna sun ka bi ka, su a tare da kai. Yanzu su me taushe musu hanyar gane gaskiya? A'a, cewa waɗanda aka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawwa, ai duk ba manyan gari duk ba su tare da kai. Shi na sun ka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, don lokacin nan waɗanda aka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Bilal. Bilal kuma ai ko nan ko tun kana yaro kana ji an ce ai Bilal mi bakin mutum na ko mutum na ina Habasha, Ethiopia a yau. Sannan akwai Salmanu. Salmanu mutum na ina ne? Rum. Salmanu al-Farisi ko? Sannan akwai Ammar ibn Yasir wa abihi wa ummihi. Lokacin su a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai suka zo suna ma Annabi izgili cewa ka to kai abin da ka to da shi kan kai Muhammadu muna biyar ka tare da kaskantattu dai. Bilal dai ko ba komi ba dai baki na ne, ko ba dan gidan su kowa na ba. Shi wanga ma ba Faransa na ma Salmanu, shi wanga ma ba kowa na ba. To yanzu yan har gaskiya na sai su Abu Jahal da su adda garin su garin Makka da ba su riƙe wanga abin. Don haka kawai dalili cewa addini da aka zo da shi ko karatun da aka bayani, ai in gaskiya na da yanzu sarakuna ya kamata a gani ciki dumu-dumu da masu arziki da mi, amma sai ka ga duk ya ku bayi na a ciki, ba gane ba da wannan aka awo gaskiya ba. Wannan aya tana cikin Suratul Shu'ara, aya ta 111. Wa qawlihi, da wannan Allah madaukakin sarki yanda ya ce: "A haula imanna Allahu alaihim min bainina." Kafiran Qurayshawa cikin sukar da suka yi sun kace, shin yanzu su waɗancan waɗanda aka tare da Muhammadu su ne a ha'ula'i manna Allahu alaihim, su Allah ya ma baiwar da har za su gane addini, min bainina, banda mu, su da ko talauta ya sha musu kai, matsalolin su ma ba su wada gamawa da su ba, a ce wai suna za a ce an yi ma baiwar da sun ga an ga sun gane addini, mun mu gane shi ba. Faradda Allah bi qawli, shi ko sai Allah ya yi musu raddi da magana ta, sai ya ce: "Alaysa Allahu bi'alam bishakirin?" Shi ashe Allah bai kasance shine mai sani ga masu godiya ba? Shi Allah ya san waɗannan da kuka ramma kuna ganin su arzalul umur, ko kuma kuna ganin su arzalul qaum. To waɗannan mutanen su ne masu godiya ga Allah, don su sun ka taho ni'imar da Allah musu ta ji za su yi amfani da ita wurin bauta Allah, ni'imar da Allah musu ta gani za su yi amfani da ita bauta Allah. Don haka ya ku ɗalibai, wannan shi na daga cikin mas'ala ta jahiliya, cewa ba za ka gane addini ba, ko kuma da shi za a gane addinin nan ba na ƙwarai na ba, ko da a wannan da aka yi ba ta ƙwarai ta ba, don inda ta ƙwarai ta bai yiwa a ce talakawa da ya ciki, ba da wannan aka awo ba. Mala ya ce wa kadhalika al-mushrikuna fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haka nan mushrikai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kanu yaskharuna min ad-du'afa al-mu'minin, sun zo suna mun mu'minai izgili, shine da Bilalu da Salman da Ammar ibn Yasir da baban shi da unnasa. Wa yaskharuna min ad-du'afa as-sahaba, kuma sauran masu raunin sahabbai suna yi musu izgili, hatta innahum qalu, ka hatta sun kai, ma najalisu ma'aka, kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za mu zamna tare da kai ba, wa haula indaka, kuma tare da waɗannan talakawa na inda kake. Tunda dai ka zaɓi zama da waɗannan talakawa, to mu ba za mu yi imani da kai ba, za mu zamna tare da kai. Ij'al lana majalisan ghaira majalisihim hatta tanafuhum ma'ak.
Sun ka ce ka sanya musu wani majalisi, waɗancan talakawa bidan musu nasu wuri daban, mu kuma da wadata namu wuri da kai, sai mu zauna ta da kai. Fa annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sai har ya kwaɗaitu wa har ya himmantu da yayi haka saboda kwaɗayen shiryar su. Arada an yaj'ala lahum majalisan khassa, annabi ya yi ne shi sa musu majalisi nasu na daban. Fa'atabahu Allahu azza wa jal, sai Allah ya zargi wannan tunanin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na son korat waɗanda yake talakawa ne da inda yake saboda mawadata su yi kusa gare shi. Sai Allah ya zargi wannan, sai ya ce wala tadrur lil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, kada kai su can ka kori waɗannan da suna kiran ubangijinsu sahiya da murece, yuridina wajaha, kuma suna yin huska Allah. Talaucin su kada ya saka kore su, neman waɗanda an mawadata su kusa gare ka zai saka kore waɗanda a talakawa. Sai ce ma alaika min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay fatadrudahum. Kai naka hisabi ba akan su yake ba, nasu hisabi ba akan ka yake ba, bale ma ka kore su. Fatakuna min az-zalimin, in kai hakan ka zama cikin waɗanda suke azzalumai. Don haka ya ku ƴan uwa ɗalibai, ba a cewa da wannan aka awon gaskiya. In mutum ya yi awon gaskiya da wannan, to ya koma yana da ya samu mas'ala daga cikin mas'aloli irin na jahiliya. Waɗansan inda ya ce a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina, wasu na ne ya nuna du'afa sahaba. Ka san ko na kasa ga an yayin ce kada Allah ji mutuncin wayan kamar a tura shawadi, wasu na kace su sun gane addini. Kuma to kai yanzu irin waɗancan da a ce su sun gane addini, babu wanda gane sai su. To sai Allah ya ce suna ce ma waya nuna du'afa sahaba, suna nuna cewa masu raunin sahabbai, la yumkinu an yasbiquna ila alkhair, sun ka ce kai inda alkhairi na abinda an ka to da shi, ya za a yi su rige mu gare shi? Law kana khairan ma sabaquna ilayhi, sun ka ce ai abinda suke akan shi inda alkhairi na da ba su rigaye mu ba zuwa gare shi. Wa misluhum al'ana, haka kuma ana samun ire-iren su a yau, alladhina yasifuna ulama, waɗanda suka siffanta malamai, bi annahum ma indahum ra'ayun wala tafkir, cewa kai tabbatun waɗannan. Ka sai idan malamai suka zo musu da wa'azi na layin suka cika tabbatu ne nan, kai ka ɗauka mai hankali, to ina tunani ga wannan. Haka suka ɗauka. Akwai masu irin wannan yanzu. Mala yace daga cikin waɗanda haka suka siffanta waɗanda sun ka zo da addini, sai su rinka ce musu ai wani kai wannan kai ka ɗauka mai hankali. To Ubangiji subhanahu wataala ya datar da mu. Wa shaykh maktaba hadhihi ar-risala lit-tarikh, mala yace malam ba ya ba wa ya rubuta mana wannan risalar da muka karatu ba ta masailul jahiliya wai don ɗaya ba mu tarihi ba. Ku saurari wannan bayanin da kyau. Ba malam ya rubuta mana shi don ɗaya tarihi ba, wa inna ma kataba halit tahzir, malam ya rubuta ta don a razanar da mu, a tsoratar da mu, bi an yuhzar hadhihi al-umur, don ai sauna kada ni in hada ciki, kada ka hada ciki, la'annaha min umur jahiliya, domin duk suna daga cikin al'amuran jahiliya. Allah ya sa mun gane. Malam ya ce ba wai malam ya rubuta waɗannan abubuwa don ɗaya ba mu labari ba. Ashe da yawa waɗanda ka cewa musulmai na a yau sun hada cikin waɗanda al'amura waɗanda yake na jahiliya ne. Don Allah duk wannan, duk matsalar da mun ka zo, inda dama za a baka ba kana iya faɗin wani wanda wannan matsala ta yi ta ba. Duk kowace mun ka taho, duk matsalar ga inda za a baka dama, kowace an ka tsaya kai an ka ce ka kawo shi ku ko unguwarku, kana faɗin lalle wallahi wane abin da ya sa ɗaya ya ƙi gane gaskiya shi irin wannan awon na da ya kai. To Allah ya sa mu dace. To ga wata matsala kuma ta gaba, al-mas'alatu tasi'a, mas'ala ta tara daga cikin matsalolin jahiliya, wanda kai ana baka labari dan kai sauna, kai hattara da ka fada ciki. Iqtida'uhum bi fasaqatil ulama wa juhalul ubbad, kwaikwayon su da suka yi ga fasikan malamai. Malami na ya zama fasiki, ya hita daga da'ar Allah, amma shi dalili ne kawai da suka irin wannan aikin da suka yi, Ko wannan magana saboda ai mallam wani na irin wannan aiki. Ba na ce don gaba akwai wasu waɗanda shaƙen ga da suka yi ko kurkura, idan ka ce mai shi bari, sai ka ya ce ma ai ko mallam wani na yi. Kuma bancin shi ma akwai abubuwan da suke laihina, wai mutum ana ce mai abu kaza, sai ka ce to ko su mallam wani na yi. To kwaɗin wagga magana wato shi daga cikin matsala ta jahiliya, ba a gane gaskiya da irin haka. Fasikin mallami ba a kafa dalili aikin da aka yi ko magana da aka yi da fasikin malami. Da Hausa mu ba fasikin Hausa ba fa, fasiki na shari'a muka magana. Domin ta Hausa da mutum ya ce ma wala wani fasiki na, mi kaka ji ya ce ma mazinaci. To amma ai ba zina ɗaya fasikanci ba, ƙarya fasikanci ne, al-khuruju an da'atillah shi aka ce ma fasikanci. To kwaikwayo da fasikan malamai wajen halul ubad, da kuma kwaikwayo da masu ibada amma jahilai. Shi wani ga ibada amma kuma jahili na. Yanzu duk kullun sallar da ka kai cikin alhamdulillahi rabbil alamin, can ƙarshe kana cewa ihdinas siratal mustaqim, sai ka ce siratal ladina, sai ka ce mai ghairil maghdubi alaihim, Allah da ka azani bisa ga hanyar waɗanda an kai hushi da su. Su wani an kai hushi da su? Yahudu. Su wane wa Yahudu? Wanda ga ilimi amma ba aiki. To wannan malamin duk ilimi ne, sai zan bai aiki da ilimi ne, ya aje shi nan ya bi nan. To yanzu ya zama aiki ne ya saya, ya zama Bahudi. Don ba Yahudi ba wata kabila ta ko na aikin da suka yi na aka ce musu Yahudawa. Kun gane ko? To kwaikwayo da shi, kai kwaikwayo da wani malami wanda malami na amma mai tara gada, sai ka ce kuma wala dallin, banda batattu. Batattu kuma su ne ba nasara, ga ibada amma bisa ga jahilci. Yanzu da Allah bari in nuna, babu wasu malamai waɗanda da za a ce dama za a baka, za ka iya kawo su kan wallahi wallahi kai ba haushe hata kai mallam wane ga sani ga race ni ba haushe ka nuhi, ga ilimin ya san abin nan haramun na, amma kuma yana aiki da shi. Ga ila ya san abin nan an ce a yi shi shiki. To kai a matsayinka na musulmi ka ce za ka yi koyi da shi, abin da sa za ka yi saboda wannan fasikan mallami na yi, wannan yana daga cikin jahiliya. Akwai kuma waɗanda ga ibada, ibada kan akwai ibada, amma kuma jahiliyance. Wani shi na iya kwana shi na tasbihi amma jahilce. Yanzu misali wanda ya kwana shi na astaghfirullah astaghfirullah, ga ibada amma kuma ana ta jahilci. To yi kwaikwayon wanda ka ibada da jahilci, to waɗannan abubuwa na daga cikin matsala ta jahiliya. Iktida'uhum bi fasaqatil ulama, kwaikwayon su da suka suna kwaikwayon fasakan malamai, wato halil ubadi, da kuma masu ibada amma jahilai. Fata bi qaulihi, sai Allah ya kawo magana ta ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, inna kathiran min al ahbar, lalle da yawa daga cikin malaman Yahudawa, wa ruhban, da masu ibada na nasara jahilai, masu yin ibada ta da jahilci, la ya'kuluna amwalan nas bil batil, waɗannan suna cin dukiyoyin mutane da ɓanna ba bisa ga haƙƙi ba. Wa yasudduna an sabilillahi, kuma waɗannan sun kange mutane, sun kautar da mutane daga addinin Allah. Domin waɗancan dai suna ibada amma da jahilci, sai wasu sun ka kwaikwaye sun kama ibada irin wanda suka yi. Waɗancan kuma ga ilimi kuma suke yin aiki, na yi sun ƙi, na bari sun ƙi bari, sai sun ka samu waɗanda za su kwaikwayon su, kaga sai sun ka toshe mutane daga hanyar Allah. Wa qaulihi, da faɗin Allah da ya ce la taghalu fi dinikum, kada ku yi guluwi a cikin addininku, ghairal haqq, abin da ba gaskiya ba kuma da shi gaskiya. Menene guluwi? Wuce gona da iri. Ku ba Annabi sallallahu alaihi wasallam siffa Allah, guluwi na. Gane ko? Shehinnai da kuka ba matsayi irin na Annabi, guluwi na.
Waliyai a ba su matsayi, wannan guluwi na, wuce gona da iri na. Mallamai a ba su matsayi irin na annabi, wuce gona da iri na. Sai ce wala tattabi'u ahwa'a qaumin, kada ku bi soye-soyen rayukan wasu mutane. Shi don ya hau son rai ne, kai ku sai ka ce za ka taho ka bi abin da ya aikata, wai da dalili cewa malami na. Min qabl, waɗanda a qad dallu min qabl, waɗannan sun ɓace tun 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 can wa adallu kathiran, kuma sun ɓatar da yawa. Don haka shi mugun malami, shi dai ya da ya ɓace, kuma sannan sai ya ɓatar da wasu, don wasu kawai abin da za su kawo dalili aikin da suka yi. Wa dallu an sawa sabil, kuma waɗannan ga ilimi ga ƙetare, waɗannan sun ɓace daga hanya madaidaiciya ko daga tsakiyar hanya. Don haka yana daga cikin matsala ta jahiliya, suna kafa dalili da fasikan malamai. Ya an kace wal fasiqu huwa al khariju an da'ati Allah, wanda ya daga da'ar Allah, fi ilmihi wa amalihi, ga iliminsa da kuma aikinsa. Shi fasikan malamai hum alladhina la ya'lamuna bi ilmi, la ya'maluna bi ilmihim. In kana ji ana cewa fasikan malamai, to su ne ana nuna cewa waɗanda ba su aiki da iliminsu. Aw yaquluna ala Allah al-kadhib, ko su faɗi ƙarya su jingina ma Allah, wa hum ya'lamuna, alhali sun san ƙarya ce, bi an yaqulu hadha halalun hadha haram, shine su ce kaza halal na ba tare da Allah ko manzo ne sun halatta ba, su ce kaza haram na ba tare da Allah da manzo ne sun ka haramta ba. Wa hum ya'lamuna annahum kadhibuna, kuma sun san ƙarya ta suka yi. Min ajalil wusul ila raghabatihim wattiba'ul ahwa, wai don ɗaya su kai ga abin da suka kwaɗayin su kai gare shi, kuma da biyar son rayukansu. Kamar yanzu na daga cikin wani abu, wallahi malam, da za ka ce don Allah malam, don Allah malam, ba wai wallahi don wata suka ba ko wani abu ne kamar shi, don Allah addu'ar da aka ce wa addu'a kwana 3 bayan an mutu, don Allah cikin wani littafi cikin littafin fiqh ma ba na hadisi ba, za a ga babin babu du'a yawm salis ba'da al-maut, ina za a samun ta? To kaga sai suka to kuma sai sun ka kaɗi ma abin ga kura, kuma sun ka mai sai halal. To don mi? Don isa ga abin da suka so su cimma. Don ranar kuɗi aka tara gwargwadon ma halin ƴaƴan ko dangin shi wanda ya mutu, gwargwadon abin da aka ba su. Wani bi ma za ka ga an koma, akwai inda sai an koma an yi ta 7, wani bi ai ta 40, wani bi ai ta shekara, har ta shekaru. To ina ka samu? To kaga nan abin da yasa sun ka yace, sun ka aje ilimin su gehe, saboda su cimma abin da suka son su cimma na kwaɗayin su. Wasu kuma wallahi ba dan ma a ba su komi ba ga wani abu wanda haramun nasu halatta shi don ɗaya biyar son rayuwa. Kuma ƙarƙashin inuwan malunta, wannan su yasquna fihim, kuma ga su yathiquna fihim, ga mutane sun amince da su. To da kasancewa mutane sun amince musu, don haka abin nan sun haka suna yi, su ko sai su yi ta aikatawa. To yin haka jahiliya ce. Fala yaghtaru bil alim wala bil abid. Don haka kai musulmi, kada musulmi shi rudu da malami wanda baya aiki da ilimin sai zama fasiki, ko kuma mai ibada da jahilci, hatta ya kuna kullum minhum mustaqiman ala dinillahi azza wajal, sai in kowane su ya tsaya akan addinin Allah. Idan malamin ne ya tsaya akan addinin Allah, sai ka koyo da malam. Idan ya aje ilimi ne gehe ya kama bibiya ta yi, to matsala ce ta jahiliya. Allah subhanahu wataala yana cewa game da nasara, Yahudu da Nasara, yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka imani, inna kathiran min al ahbar, lalle da yawa daga cikin malaman Yahudu war ruhban, da masu ibada na Nasara ruhbanawa, su ne irin fada-fada ɗin nan, la yakuluna amwalan nasu bil batil, suna cin dukiyar mutane da banna, wa yasudduna an sabilihi, kuma suna taushe mutane ko kange mutane daga hanyar Allah. Haka Allah madaukakin sarki ya ce ittakhadhu ahbarahum, suwa Yahudu sun riki mallamansu, waɗannan mallaman ga ilimi babu aiki, wa ruhbanahum, su kuma Nasara sun riki ruhbanoyin su arbaba min dunillah, su ma sun mashe su ubangijin ne banda Allah, su ma suna halasta musu su halatta, kuma suna haramta musu haramta. Zalika bi an halalu lahumul harama fa ata'uhum. Mala yace sabida sun halatta musu abinda a haramun kuma sun kai musu biyayya. Wa harramu alaihimul halala fa ata'uhum, kuma sun ka halatta musu abinda sun ka haramta musu abinda an halal.
Kuma sun kai musu biyayya. Wa tahrimu haqqun lillahi azza wa jalla, domin haramtawa haƙƙin Allah ne, babu wanda ya sace haramta. Amma sai sun ka malaman su, ka san ko yanzu haka dai kawai malami ka shan sai ya ce to da yau duk wanda a ɗalibi na na haramta mai yin kaza. Na daga ciki sai a ce duk wanda a ɗalibi na in ya tafi wurin ahli sunna ya sallah ban yahi da alhalarta. Wannan Allah, Allah ya kare mu. La'anna tahlil wa tahrim haqqun lillahi azza wa jalla, domin halattawa da haramtawa na Allah ne. Laysa li ahadin an yuharram aw yuhallil, babu wani mutum guda da an ka ba dama shi halatta abu ko shi haramta, hasbu hawahu wa hasbu aghradihi, ne kan tsarin da yake ciki. Wal'ana hunaka nasun, mala ya ce to ku tsaya ku ji, yanzu zaman da ake ciki akwai wasu mutane yatahayyaluna ala shar wa yuhilluna al-muharramat, suna haramta abubuwan da anka haramta la'ajali masayaratin nas, har dai sai da wannan mai arziki ya tara mai malamai. Ga abin da ya ce, to wannan in abin da an tabbatar da ba gaskiya na ba, zan sa a kai ka gidan yari. Yace ya yadda. Aka taho malaman gaskiya suka turmuzar da shi, suka gwada mai cewa wannan abin da yake ba gaskiya ne ba. To don haka malamai akwai waɗanda suna haramta ma mutane abubuwa wanda kuma sun san cewa Allah ya halatta su, ko kuma su haramta musu abin da sun san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta su. Don haka ya ku ɗalibai, wannan dai ana ƙara nuna muna cewa ba a kwaikwayon malami matuƙar ya aje karatu gehe ya kamata shi son rayuwa. Haka ba a kamma mutum mai ibada, komi yawan ibada ta, a ce za a kwaikwaye shi alhali kuma yana ibada nan na da jahilci. Wannan ita ma matsala ce ta jahiliya wadda ya zan dole gare ni da kai, kamar yadda manzon Allah ya saba ma ahlul jahiliya, mu ma mu saba musu. Sai matsala ta 10 wadda kuma akan ta za mu tsaya insha Allah. Watan jiwar da suka yi ma ahlud din bi qillati fahimihim, sai suna cewa ai wai masu addini, sai kai suna cewa kai, waɗannan ba wani ilimi gare su ba. Don Allah ba haka aka jiwa ahlus sunna da shi ba? Sai suna jiwa su da cewa ba wani ilimi gare su ba. Kai mutumin da bai san mantiki, bai san balaga, bai san mi ba, haka ne zaka ce suna to jiwa su wa adami hifzihim, ko ce mahaddata, mahaddaci ne a gare su ba. Ko wani wanda ce duk cikin ahalin sunna babu mallami illawa Malam Jafar, dan shi ne mahaddacin Qur'ani. Wa duk mallaman da ake da su ahalin sunna Najeriya, wa duk ba mallamai na. To jihar mutane masu addini da cewa ƙarancin ilimi gare su, ba su da ilimi, jahil, ba wani ilimi gare su ba. Ko ka ce cikin su mahaddaci nawa na, ko ka zo kana bugun gaban ai ku adda mahaddata, su mahaddaci nawa gare su. To wannan addini ba a gane, matsala ce ta jahiliya, ba da wannan aka gane addini ba. Ko da cikin su ba mahaddacin Qur'ani ko guda, in dai suna aiki da Alqur'ani, to waɗannan su an masu addini da gaskiya. In ko ku duk cikin ku gaba ɗaya, har jaririn da an ka haihuwa ya mahaddaci ka tawa, ba ku aiki, to aikin banza ne. Kun gane ko? To don haka wannan matsala ta 10, al-istidlal ala butlan din, kawa dalili akan bata addini bi qillati afhami ahlihi, da ƙarancin fahimtar ma'abuta addini. Ku zo kuna son ku jawo hankalin wawaye, ku nuna musu cewa duk ku da abin da suka wadi jahilai na. Mutum nawa ina jin wani wawan yaro da abauci, wai irin a wai su Malam Jafar duk ba malamai na ba, duk su Albani duk ba malamai na ba, balle ma irin su Lawal Triumph. Sai haka waɗannan wannan yaron ɗalibin ilimi kuma ɗan ƙarami da sauransu dai. To na daga cikin matsala ce, shi yasa ka ji na ce muku misali ta hinnan, waton duk wata shubha da wani ɗan biɗa zai tuwa da ita, wala ka gama da shi. Kahin shi ce zaka ce to ai wannan matsala da kaka magana ta jahiliyata, ta jahiliyata magana cewa wai qillata afhami ahlihi wa adami hifzihim, da rashin haddas, ka kaulihi, kamar magana Allah da ya ce suna cewa badiyar ra'ayi, ai alladhina laysu indahum fi fahamun fayu'ayyiruna atba'ar rusul, waɗanda yake ba su da ilimi suna aibanta manzanni, bi anna ma indahum fahamu, suna ce ai ba su da wata fahimta, kuma babu wani haziki, ma'ana babu wani mahaddaci cikin su, wala indahum ba'da nazar.
Babu ma wani tsaya sai sun duba iyaka su abin da sun ga dama na suka taya su haɗi. To kawa dalili hakan ga kace mu mutane badiyar ra'ayi, ai waɗannan masu ba ƙauyen tunani na, waɗannan ba wani ilimi gare su ba, ba su da fahimta, ƙauyawa ne. To wannan sai Allah ya soke su, ya mai da raddi gare su. To ce mu mutane haka nan jahiliya ce. Wa hadha, wannan yana daga ciki abin da da yawa daga cikin fasikai maƙiya Allah a yau suka kawo dalili shi. Suna zagayowa maganganu ga musulmi da kuma malaman musulmi, bi annahum ma indahum famu, suna cewa ai musulmi ba su da fahimta, musulmi ba su da wani nazari, ko mai taho su takaitaccen don ƙauyawa ne. Ba haka kuma an kai ta yi ba dauri, kuma har mutane mu sun ka ɗauki wannan. Wai mu daga karatun Qur'ani da littafan ibada da shari'a, sai ka ji an ce wai duk Sokoto da Bauchi su sun kai kowa rashin wayewa, su wai mu mun kai rashin kowa karatu. In ka tambaya wani karatu, wani magana karatun boko, kuma mun yarda da haka nan. Wallahi wannan magana banza ce, kuma kai musulmi ka yi ta magana ce ta jahiliya, bai kamata ba taka ce ba. Suna cewa ma annal ulama al muslimina hum ahlul basira. Allah ya ce tare da malaman musulunci wala su ne mafi basira. To da tsaya ka ji, ba mutum na ganin ya ta Amurka, ya ta ina, ya ta Ingila, ya ta ina, amma sai ka zo ka iska cewa yana mi yana hannun da ya wanke kazanta da shi, kuma shi zai riƙe abinci da shi ci. Amma wanda ya karanci musulunci sai ga da hannun dama shi ka riko, don wannan hannun na gusar da kazanta ne. Domin su malamai li'annahum yanzuruna bi nurillahi azza wa jal, da hasken Allah suka dubi. Kai ka yadda wallahi abin da Malam Jafar da Albani sun kai ta kwaɗi, wallahi Allah na haskaka musu wani abu. Dibi ba yanzu Malam Jafar, ko ga ka'idar tsarin shekarun boko, ko ga tsarin shekarun boko, shekara ta yanzu 19 da wata 8, wai da wata 4. Ga Arabiya ma shekara ta 20. Wai su ga tsarin boko shekara ta 19 da wata 4, to na Arabiya ma shekara 20. Amma ka dibi duk matsalar da an ka ɗauko yanzu fa, waɗanda yanzu sun zama su mukamai, sannan ba a su ba shekara 20 ɗin, amma yanzu kuma sun haɗe ta. To kaga malamai suna dubi ne da mi? Da hasken Allah. Allah na ka haskaka musu. Ba yayi wani bayani akan wutar da za a yi ba? Eh, bai zan kamar abin da ya ce ba. Ya yi magana akan gwamnoni, kuma abin da suka cewa kuma ga Albani nan magana ga ta Pantami zai takara. Tun Albani na rayuwa ya taɓa cewa akwai wani ƙanin masani ne na ɓangaren ilimin yanayi, ya ce wannan yaro Allah ya kiyaye shi, akwai kaza zai kaza. Kuma ba abin mamaki na bace ni ɗin nan Albani ko ire-ire na, wata rana ku ji mu yan takara. Duk ya faɗi wannan, wallahi duk sun faɗi wannan. Don haka shi malami bai kamata a ce ana dibi ne ba ƙauye ba, har ana kawo dalili wai abin da sa ba za a gane, wai ana ce musu to ilimi ba su da mazurhi ko kuma ba su da harda. Kai, duk in kana bin masana, malam ya ce to malamai na sana, malaman addini, li'annahum yanzuruna bi nurillahi azza wa jal wa ya'muruna bi amrillah, kuma suna ba da umarni na da umarnin da Allah ya basuwa, wa yanhauna amma nahallahu anhu, kuma suna yin hani ga abin da Allah ya hani kan shi. Wala shakka anna al-ulama al-amilina hum afdalun nasi. Mala ya ce wallahi da ka tsaya kwankwanto, babu shakka cewa malamai masu aiki da abin da sun ka sani su ne mai falalan mutane ba da rusul, da ka ɗebe manzanni alaihi salatu wassalam, to la babu kan malamai. Yanzu da babu manzanni cikin mu, duk al'ummar da ka sani malamin da a cikin su la babu kamar iri ne, babu wanda ya kai shi. Ya ce to wa fadl alimi ala al'abid, ratar da a tsakanin malami da mai ibada fa, wanda ka ibada amma kuma jahili na bai da ilimi, da malami wanda ba ibada shi kai ba, ka fadal qamari ala sa'iril kawakib, kamar bambanci tsakanin wata na da tauraro. Tauraro an ta kai miliyan ta fito, in wata fito haske ne ƙarfe nasu. Mallami in ya hito shi sada an ka ce misali jirgi ya bar sarkin musulmi, shi ne a cikin jirgin nan, amma sai ka taji ana cewa jirgi ya halaka sarkin musulmi, duk yaro ya waɗanda a ciki. Allah ya sa mu gane. Yace Yace don haka ba bai kamata a rage darajar malamai na addini ba, a tuhumce su da ƙarancin nazari da rashin fahimta. A'a, babu wanda zai, eh, shi na babu wanda zai tawaye, kada wanda ya tawaye fahimtar malamai, kuma shi kuma yana tuhumtar su da tawayar cewa ba su da tsaya su yi nazari ga lamari da kuma rashin fahimta, sai wanda yake ya yi kamantacce yana bi ahlul jahiliya da waɗanda suke ahlul jahiliya. Don haka ya ku ɗalibai, waɗannan malamai dai su ne sun kasan abin da aka ce ma jini na al'ada da na biki, suka bayanin istijmari, ya za a kama ruwa, tsarki na mi, da kuma sauran duk dai abubuwa. Wala yarfuna fiqhul waqi', babu waɗanda suka sa abin da zai abkuwa. Wa fiqhul waqi' indahum umur siyasiyya wa thawratu ala alwilaya, duk duka shina ga hannun malamai. Don haka wannan shi ma al'amari ne na jahiliya. Kuma malam ya ce duk ana faɗa mana waɗannan ba don ɗaya ba mu tarihi ba, saboda mu kare ko mu yi sauna ko mu yi kuɗin matakin ganin cewa ba mu faɗa ciki ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Don haka wannan yau za mu tsaya, mun tsaya kan wannan matsala ta 10, sai Allah ya kama ranar Lahadi sai mu tashi matsala ta 12, 11. Muna fata abin da muka karanta wanda daidai Allah ya ba mu lada, da jan baki da bayani fassarawa Allah ya ba mu lada, kuma Allah ya sa mu aikata. In kuma kuskure ya shigo ciki, Allah shi ya himshi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.